Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Mai gida, kowa dauriya ce yake, ka daura rayuwarka, kai ma ka jajirce, ka yi gwagwarmaya don dukiyarka ta tsira. In ba haka ba, wallahi garin ga ko an ce ka yi yawo ba za ka yi ba. Sai yake cewa, kin yarda da a ce ni na sai da gidan, sannan da a ce kuma dukiya ta ƙare? Ta ce, kai ma ka zaɓa ka gani. Mutane nawa suka yi kunya, nawa suka yi rashin gaskiya, nawa suka yi abu an san su ne, amma suka yi mirsisi, sannan aka sade aka manta wannan zance. Gare ka aka fara? Gare ka aka fara ni ce? Kaga, kar ka sake kawo wannan magana a wannan gidan. Bar shi, duk yadda za ku yi, ku yi da shi. Iyakar ka a kama ka, zan kai maka abinci mai daɗi. Mu aje dukiyarmu, za a sako ka. Amma in ka sake dukiyarka ta ƙare a yanzu, wallahi sai mai kwasar ciyawa ya fi ka daraja. A lokacin nan sai take cewa, kaga, ni ba zan amince ba, kuma ba ni goyon baya. Ka yi haƙuri mu ci gaba da zama da kuɗaɗenmu. A cikin wannan littafi masu sauraronmu mai suna Da Abina. A lokacin nan ya yi shiru, ya saurare ta sosai. A wani wuri sai ga tana da gaskiya, a wani wuri sai ga kuma shi ya yi abin kunya. A lokacin nan sai ta ce, lissafin mi kake yi? Ka yi shiru kana ta lissafi, lissafin mi kake yi? Kaga, ko a ce kai ka sai da gidan, ko ba kai ka sai da gidan ba, babu yadda za ka yi ka fita a cikin wannan tafiya. Ka san wani abu? Har yanzu kai datti gare ka, sai dai da ake ba a da tabbas, shine ba mai iya faɗa maka wannan maganar. Mai gida, duk mutane da kake gani ƙarfin hali ne suke yi. Kai ma ka je ka yi ƙarfin halin. A yi ta zagin, a yi ta gayan baƙaƙen maganar, kai dai kai shiru da bakinka. A lokacin nan sai take cewa, tashi ka shiga gida ka huta ma ranka. Yanzu mutumin ka mai suna Mudi ya shiga gida ya ga maganar matarsa kusan gaskiya ne, amma kuma ga abin da yake jiransa. Shikenan, sai ya mirsisi, bai sake komawa ba, bale ya ce musu komai. A cikin wannan labari, matan nan wadda aka ce mata Hakima, a lokacin da ta tafi wurin yayanta a gidan yari suna fira da ita, sai ce, Hakima, ta ce na'am. Kwanan baya kin ce kina da wata ƙawa da take zauwa nan. Eh, ita ce wadda nake gwada maka. Mijinta ne annan, kuma shi ne ake cewa Da Abina. Ce la, ai mutumina ne. Muna da abuta sosai a nan. Muna fira da shi sosai. Amma ban san kuna ƙawance da matarsa ba. Da Abina mutumin kirki ne, sannan sai dai an zalunce sa, an ci amanarsa, sannan an takura ma rayuwarsa, an karye masa lago, an hana masa ci gaba a rayuwarsa. Sai take cewa, yaya, kai baka ganin naka sai na wani kake gani? Sai ce nashi ya fi ciwo. Ni fa ba ni da aure, shi kuma yana da mata da ɗiya, baya da uwa, baya da uba, ni kuma ina da uwa da uba. Haba, haba. Mutumin ka sai idanun suka fara zuba da hawaye. Ta ce, yaya, me zai sa ka kuka haka? Sai ce, dole in yi kuka. Ya bani tarifinsa. Tarifinsa yana da tsawo, yana da inganci. Duk Mutumin da ya tsaya don ya ciyar da kansa da halal, aka yi masa irin wannan cin mutunci, abin akwai tausayi. Yanzu a nan babu sunan da yake da shi sai Da Abina. Da Abina sunan shi. A lokacin nan sai ya ce mata, ƙanwata, ta ce na'am. Don Allah ina so ki wani abu. Ta ce me kenan? Ki kula da iyalinsa har tsawon lokacin da za a sallame sa. In Allah ya bani iko na fito daga baya, ni kuma zan neme sa, saboda shi mutumin kirki ne. A lokacin nan sai take yake cewa, kina tuna da abin da babanmu yake faɗa? A lokacin nan sai ta ce haka ne, ki ƙyale labari na, ki kama labarin da ya fi nawa inganci, kuma ki tausaya masa. Ta ce shi kenan yaya. Hajiya kullum cewa take in je in yi mata fira. In ki je ki gaida su mama, kin ji? A lokacin nan shi kenan sai ta tafiyarta. Yanzu lokacin da suke ɗan fira haka a ciki, Da Abina da shi kuma yayan wa, yayan Hakima, sai yake ce masa, assalamu alaikum. Ya ce na alaikum salam. Ya ce Da Abina, ce na'am. Sai yake cewa da kai, sai ya kasa magana. Sai ce me kake so ka faɗi ne? Sai ce Mudassir, ana ce masa Mudassir. Sai ce masa na ci gaba da tausaya maka. Ya ce Mudassir, me yasa kake so ka tausaya min bayan abin da aka yi maka ya fi nawa muni? Sai ce Mudassir, ya ce na'am. Ƙanwata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce sunanta Hakima. Ashe ƙawar matarka ce? Ya ce matata ba ta da ƙawa. Sai ce akwai. A lokacin nan sai shi mai suna Da Abina ya shiru, ya ce eh to, da yake kwanan ga tana yawan tambaya ta, za ta tafi gidansu Hakima ko Hajiya Zainab. Sai ce to Hakiman ƙanwata ce, Hajiya Zainab uwata ce. A lokacin nan sai kame Mudassir ya rungume sa. Sai yake cewa Hakima da mahaifiyarka sun taimake mu, saboda sun taimaki iyalina. ‘Ya'yana suna da buƙatar abin da suke ci. Mahaifiyanka da ƙanwarka su ne suke tallafa mana ta ɓangaren abin da muke ci. Mudassir, ashe ku kirkinku gada kuka yi? Sai Mudassir ya yi dariya. Sai shi Da Abina ya shafe masa hawaye, ya ce ka daina kuka. Yau ba ranar kuka ba ce, ranar farin cikin sanin wannan labari ne. Sai yake cewa kai nan da 'yan watanni kaɗan za a sallame ka, ni kuma har yanzu da sauran zomo a kaba. Amma ina so kai mana wani alkawari, in ji mai suna Mudassir yake ce mawa Da Abina Husaini. Ya ce Husaini, ya ce na'am. Idan ka riga ni fita, tun da za ka riga ni, ni har yanzu akwai shekara a gabana. Don Allah ka riƙa zuwa kana ganin mamata. Babana ya tsufa, yana nan a cikin gida bai komai. Bayan shi, ka tsaya akan gaskiyarka, ko da za ka mutu ne a kanta. Saboda in ka mutu akan gaskiya, kana da nasara a wurin Ubangiji. Nasarar wace iri? Ita ce Allah zai baka sakamakon gaskiyarka. Idan ka mutu akan rashin gaskiya ko ƙarya, za ka samu rashin gaskiyarka ko ƙaryarka a wurin Ubangiji. Sai ce masa, ka ganni nan, ni Mudassir, ban san laifina ba, amma yau gani nan a ɗaure a gidan yari akan dalilin wa? Wani mutum da aka ce masa Alhaji Kaltu. Sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Sai ce shi ne ya kawo ni a gidan yari ai. A lokacin nan sai suka yi zamne.
Masu mu, a nan ne za mu dakata a cikin wannan labari. Idan Allah ya sa muna da rai, ba mu mutu ba, muna lafiya, gobe bi izin.